على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Inshirahu Sadr na Sheikh Dr. Hisham bin Khalil Al-Hausini hafizahullah, wanda wannan shine darasi na shida a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 6 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan shida, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu karatukan da suka gabata, har yanzu dai muna cikin abin da yake yalwata ƙirji, musamman ga su musulmai. A ɓangare na farko kenan, shine min a ahammi hazil asbab allati tansharihu biha sudurul muslimin tauhidullah. Mafi mahimmancin dalilai da suke sanya ƙirjin mutum ya zamto yalwa, ya wanke, ya zamto ba damuwa a ciki, shine a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ji bayanuka ƙwarai da gaske a wannan ɓangare, wanda akwai gabar da ya kamata a ƙarasa a wannan ɓangaren insha Allah. Amma na ƙarshe wanda muka yi, abin da ya shafi abin da yake kawo inshirahu sadr, shine ya ce nanzuru ila halil Faruk radiyallahu anhu wa ma'rifatihi bi haqiqatil ubudiyya. Abin da ya shafi Sayyidina Umar al-Faruk radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya zo wajen dutsen Hajar al-Aswad a lokacin aikata ayyukan hajji, ya sumbanci dutse na Hajar al-Aswad, ya ce: "Lallai na san kai dutse ne, baka cutarwa, baka amfanarwa, ba dan na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka ba, to da ba zan sumbance ka ba." To gaba da zamu tashi da ya ce: wa nanzuru ila ahwalin nasi fi ayyamina wa ma qablaha wa ma qabla ayyamina min ta'alluqihim bishajar aw al-hajar aw ghayriha aw ma yusamma fi misli hadhihi al-ayyam bi ulumi taqa aw al-jazaf, wa hiya kadhibun wa dajlun ala an-nasi min ta'alluqihim bi hadhihi al-ahjar wa ta'alluqihim bi hadhihi al-umur allati la tanfa'u fi la naf'a fiha wa la durra, wa innama tadurruhum wa la tanfa'uhum. Mala yake cewa za mu yi duba zuwa ga halin Mutane a cikin wannan kwanakin namu da kwanakin da suke kafin su, na daga yadda suke ta'alluki ga bishiyoyi, suna neman agajinsu da taimakonsu da tabarrukinsu, ko kuma ta'alluki da suke da dutse ko waninsa, suna ganin zai iya amfanar da su ko ya cutar da su ko ya janyo musu wani abin da yake na amfani, ko kuma abin da ake kiransa misalin irin waɗannan a wannan kwanaki ana ce masa ulumi ɗaƙa, shine ruhanai da sauran abubuwan da ake amfani da su wajen nuna wa mutane cewa wannan zai amfanar da su ko wannan zai cutar da su. Awil jazab, ana ce masa aljazabu. Duk wannan hanyoyi ne da ake bi ana amfani da ko dai ƙasa ko makamancin haka don a nuna mutum cewa idan kai kaza abu zai amfane ka, in kai kaza kuma abu zai cutar da kai. Yake cewa wahiya kazibun wa dajlun ala nas, wannan ƙarya ce ga mutane baki ɗaya, min ta'alluqihim bi hadhihi al-ahjar wa ta'alluqihim bi hadhihi al-umur allati la naf'a fiha wa la durra. Yace na daga abun da yake ta'alluki da suke akan wasu duwatsu ko wasu al'amura wanda ba amfani a tare da su, babu cutarwa, face cutar da su za su yi, ba ma amfanar da su ba. Ba wani abun da yake da ta'alluki yake da amfani a karan kansa, abun da zai amfanar da kai ko ya cutar da kai. Duk abin da ya same ka daga Allah ne, ko na alkhairi ko na shari. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayi'atin fa min nafsik. Allah ya ce duk abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, Allah ne kaddara zai same ka. Abin da ya same ka mummuna daga karan kanka ne, shine aikin da ka aikata, musamman sharrin da kake yi da zunubai da kake yi, shi yake bayarwa zuwa ga shari ya same ka. Kuma wannan sharrin baya samun ka sai da izinin Allah, ba wai shi a karan kansa ya same ka ba. Saboda an ce kamar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, ɓangaren abin da ya shafi sihiri da masu yin sihiri, aka ce wa mahum bi na bihi min ahadin illa bi iznillah, ba za su iya cutar da kowa daga cikin mutane ba sai da izinin Allah da wannan sihirin nasu, duk da abu ne wanda yake mara kyau. To saboda haka yana daga cikin tarbiyya da kuma girmamawa, abu mai kyau ya same ka, ka jingina shi zuwa ga Allah, wannan daga Allah ne. Abu mara kyau kuma sai ka yi kaddara cewa wannan sharrinka ne da zunubinka da abubuwan da kake gabatawa marasa kyau yasa aka jarabe ka, aka jarabe ka. Shi ma ya same ka ne da izinin Allah dan a jaraba ka. Wa nablu ma'ana wa nabluhum ma'ana wa nabluukum bisharri wal khair fitna wa ilayna turja'un. Allah ya ce muna jaraba ku, muna muku jarabawa da abin da yake alkhairi da sharri. Duk jarabawa tana iya zuwa da irin wannan matakin ko kuma da irin wannan hanya din, ko dai jarabawa ta zo alkhairi ne, wadata ce, buɗi ne. Yasa aka ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah, ka koma zuwa ga Allah a lokacin da kake halin yalwa, lokacin da kake halin yalwa. To sai ta'alluki da su ba sa amfanar da su, ba sa cutar da su, balantana ma su janyo musu wani abun da yake amfani. Face su a wannan abubuwan a karan kansu ba su da amfani ko amfanar da waninsu. Shi sai yasa yake cewa wala tamliku li nafsiha darra ma'ana durran wala naf'a, ba sa mallaka wa kansu abin da yake cutarwa ko amfanarwa. Fal muslimu ya ibadallah labudda an yantabiha li hadhihi al-ghaya as-samiya wal hadaf an-nabil, wa hiya annahu in arada shiraha sadrihi wa duma'ninata qalbihi fa alayhi bi ikhlasil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Mala yake cewa musulmi, ya ku bayan Allah, ba makawa a gare shi da ya faɗaka, ya intibahi da wannan gaya wacce take mai ma'ana, wacce take maɗaukakiya. Shine gaya, ma'ana abin da ake so a kai zuwa gare shi, abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci. Sannan da kuma hadafin nabil, manufa wacce take mai tsada. Wahiya annahu in arada inshiraha sadrihi, wannan gaya ɗin da kuma hadaf ɗin shine idan mutum musulmi yana so Ya sami yalwar ƙirjinsa, ma'ana ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da yayewar damuwa, ma'ana wa ɗuma'aninata qalbihi, da kuma nutsuwar zuciyarsa, to fa alaihi bi ikhlasil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Abin da yake kansa shine ya tsarkake ibada ga Allah madaukin sarki. Duk wani abin da ya shafi ibada, ka yi shi ga Allah kaɗai, to sai mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk wani biye-biye da za ka yi da kama kafar wasu da neman agajin wasu, duk wannan wahala ce, ba nutsuwa. Nutsuwar bawa da zai samu shine duk abin da zai yi na bauta ya jingina shi zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Ana ake samun kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata. Domin idan kai ta'alluki da wani Allah, Allah zai bakka ga shi wannan wanda kai ta'alluki da shi, domin ka nuna cewa shi zai biya maka buƙata ko ya yi maka wata damuwa. To Allah ba shi ba kai a wannan lokaci. Kaman a lokacin a ranar kiyama da za a zo da mutanen da suka yi riya a duniya, suka yi aiki don mutane, don a yabe su, don a ga girmansu, to a lokacin za su yi jiran cewa a ba su wani lada ko kuma ladan ayyukan da suka aikata. Sai Allah ya ce musu: "Izhabu ila allazina kuntum tura'una fihim fid dunya, hal tajiduna indahum jaza?" Sai aka ce, don haka a yau ku tafi zuwa wajen wanda kuke yin aiki don su, don riya a duniya, shin za ku samu sakamako a wajen su biya ku? Tunda dan su kuke, to ku ji wajen su su biya ku, ma'ana su ba ku sakamako. To kaga a nan duk wanda za ka yi ta'alluki da shi, kowa daga cikin bayan Allah, akan ya amfanar da kai da wani abu ko ya cutar da kai da wani abu, zai ba shi da ikon wannan. Shi kansa bai isa ya kare kansa daga cuta ko ya jawo wa kansa wani amfani ba sai da izinin Allah. Dukkanin bayi, tun daga annabawa, mala'iku da salihan bayi da aljanu da dukkan halittu, ba wani wanda ya isa ya janyo wa kansa wani abun amfani ko kuma ya tunkuɗe wa kansa abun cutarwa sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yake nuna cewa ubudiyya ke wanda yana nuna cewa dukkanin bayan Allah sunansu bayi. Hatta Isa alaihi salam da Allah zai ce: "Anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsika, innaka antal allamul ghuyub." Lokacin da Allah zai ce wa Isa alaihi salam, shin kai ne ka ce wa mutanenka ku riƙe ni ni da ma'ana kai da mahaifiyarka alloli saɓanin Allah? Sai ya ce, tsarki ya tabbata a gare ka, bai kamata a gare ni na gaya musu abin da ba ni da ilimi a kansa ba. In na faɗa ma ka sani ya Allah, domin ka sa abin da yake cikin raina, ni ban sa abin da yake cikin ranka ba, domin kai ne masanin gaibuka. To ana abin da malam yake nuna maka shine a wannan kwanaki namu akan samu cewa mutane suna ta'alluki da wasu abubuwa wanda suke ganin za su iya amfanar da su ko su janyo musu amfani ko su tunkuɗe musu cuta, kamar wani dutse da za a sa a jiki a ɗaura shi a ce maganin aljanu ko maganin mayu ko maganin kaza. Duk wannan ba shi da abin da zai janyo maka na amfani, ko a ɗaura laya ko guru ko waye. Duk wannan yana daga cikin duk abin da ka ta'allaka da shi ka ce shi zai kare ka ko ya janyo maka amfani, to za a jingina shi zuwa gare ka a ce to wannan abin da ka rataya a jikinka ka je ya janyo ma amfani ko ya tunkuɗe maka cutar. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum ya rataya wani zare a wuyansa, sai ya ce me yasa ya sa shi? Sai ya ce ai dan kariya yake ya sa shi da kuma hirzi da sauransu. Sai ya ce ai ba abin da zai janyo maka sai wulaƙanta da kuma taɓewa, shi wannan abin ba zai iya amfanar da kai a karan kansa ba. Wannan shirka ne. Saboda haka shine maganar da yake a nan: nara wa nahnu fi azminatin mutaqaddimatin allati intasharat fihi al-ulum wal fitiyan wa tiqyan. Yake cewa a yanzu muna ganin cewa muna cikin zamani wanda yake zamanin da aka ci gaba, masha Allah, an samu ci gaban abubuwa kala-kala, ci gaban rayuwa, allati intasharat fihi al-ulum, wanda a cikin wannan zamanin da muke ciki ilimin muka sun yaɗu na addini da na zamani, ci gaba abubuwa ana bincike duk. Yace masha Allah da wannan.
Wa tiqniyat, da kuma abin da yake sana'o'i kala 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 kala, shi ma an samu. Wa gairiha, da wasunsu, min al'umur, daga cikin al'amura. Fa najidu ba'da an-nasi la tazalu uquluhum qad ta'allaqat bi ahjarin aw ma'budatin aw umurin la tanfa'u wa la tamliku li nafsiha darran wa durran wa la naf'a. Malai ta sai muke samu a wannan zamanin wasu daga cikin mutane ba za su gushe ba, ba su gushe ba, hankulansu suna ta'alliki zuwa ga wasu duwatsu, ma'ana sun dogara da wannan dutsen shi zai cutar da su, kamar masu bautar gumaka da masu bautar bishiya da masu bautar wani gunki da makamancin haka. To ba su gushe ba, ana samu, duk da wai zamani ne fa da aka samu ci gaba fa na ilimin muka, ga ilimi kala-kala na addini da na zamani, sannan sana'o'i sun yaɗu da ci gaban rayuwa, amma duk da haka bai gushe ba, sai ka samu wasu mutane wanda zukatansu har yanzu suna dogaro da duwatsu, aw ma'abudatin, ko wasu ababen bauta saɓanin Allah subhanahu wataala, duk da wannan ilimin da ya aw umurin la tanfa'u, ko kuma wasu al'amura da suke dogaro da su wanda ba sa amfanarwa, wala tamliku li nafsiha durran wala naf'an, ba sa mallaka wa kansu wata cutarwa ko amfanarwa, waɗannan abubuwan da suke ta'alluki da su. Saboda haka ya ce duk da zamani ne da kuma ci gaban da aka samu, ana iya samun wannan. Wal muslimu ya ibadallah labudda an yantabiha li hadhihi al-gaya as-samiya wal hadath an-nabil, wa hiya annahu idza arada inshiraha sadrihi wa dimaninata qalbihi fa alayhi bi ikhlasil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Mala yake cewa musulmi, ya ku bayan Allah, ba makawa a gare shi da ya faɗaka ya farka ga wannan manufa wacce take maɗaukakiya da ake so ya fahimta, da kuma manufa ko kuma dalili wanda yake mai tsada, cewa duk mutumin da yake so ya sami yalwar ƙirji da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya da nutsuwar zuciya, to lallai ya riƙe ikilasi ga Allah maɗaukin sarki, tsarkake ibada ga Allah maɗaukin sarki, ya yi bauta ga Allah shi kaɗai. Duk wani nau'in ibada da za a ce wannan ibada ce ƙauliya au fi'iliya au tiqadiyya, ibadar da ake faɗa da harshe kamar istighfari, salatin annabi da sauransu, ibadan dai da ake faɗa da harshe, yayi ga Allah shi kaɗai. Kai ya kira kowa sai Allah, kai ya roƙi kowa sai Allah, kai ya nemi agajin kowa sai Allah. Sannan da ibadun da suke fi'iliya wanda ake aikatawa, sallah ce, sujada ce, ruku'i ne, sannan a ɗawafi ne, yanka ne, irin makamancin wannan, kai yayi ga kowa sai Allah. Da ibadun da suke itiqadiyya wanda ake ƙudurcewa ga Allah, ga Allah shi kaɗai, kamar tsoro, khashiya kenan, jin tsoron Allah, ka ji tsoron kowa sai Allah, kai tunanin wani zai iya cutar da kai ko ya amfanar da kai, ka dinga jin cewa kana muraƙaba Allah a zuciya. Duk wani ibada ce muraƙaba, ka dinga jin cewa Allah yana tare da kai a ko'ina, da iliminsa da jinsa da ganinsa da ikonsa. Sannan ka dinga jin tawakkali, ka yi tawakkali ga Allah a zuciyarka, a tawakkul shi ma duk wani ibada ce wacce ake yi a zuciya, ake ƙudirce ta. Da kuma shi kansa ikilasi, shi ma ikilasi a zuciya yake. Akan gabatar da ayyuka a zahiri a ga sun bayyana na alkhairi, amma kuma abin da yake cikin zuciyar saɓanin haka ne. To shi ne mafi matsala, mafi hatsarin ibadu, tsarkake ibada ɗin ga Allah, da kai ibada don wa kai. Allah shi kaɗai ya san abin da yake cikin zukatan bayansa na ikilasi da tsoron Allah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam wata rana wasu daga cikin sahabbansa suka je gidan matansa suka tambaya ibadun manzo Allah ya suke. Aka ba su labari yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ka annahum taqalluha, kai ka ce sun karanta wannan ibada din, suka ce ai ba ibada ce mai yawa. Wa ma nahnu minan nabi, suka ce ai mu ba annabi ba ne, shi an gafarta masa zunubansa da suka in yayi ma da wanda zai yi nan gaba an yafe masa, ko bai yi ibada ba ma duk ɗaya. Ai mu bai kamata mu dakata ko mu takaita zuwa ga irin wannan ibadun da aka ba mu labari ba na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin su ya ce to tun daga yau zan dinga azumi ba sha, kullun azumi, kullun azumi, kullun azumi. Na biyun ya ce Daga yau sallar dare ba kama kafar yaro, kullum sallar dare ba bacci. Ɗayan kuma ya ce ba aure. Haka dai suka faɗi ibadu kala kala kala, ya ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To sai labari ya isa wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da wannan bayan Allah suke faɗa. Sai ya kira wasu, sai yake nuna musu ana son al-iqtisad fil ibada, ana son tsaka-tsaki a cikin ibada, ba a son tsanantawa, ba a son kasawa. Shi musulunci haka yake so, kakka wuce gona da iri. Shi yasa aka ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Kamar haka ne aka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki. Wasu malamai suka ce adila shine wasadan, al'umma mai adalci. Aka ce al'adlu shine wada ushe fi mahalli, sanya abu a mahallinsa. Manzo Allah ya kira wasu ya ce ku ne kuke cewa kaza da kaza da kaza da kaza. To sai ya ce musu ku sani na fi ku taƙawa, na fi ku tsoron Allah, walakin ni asumu wa abdiru, sai dai cewa duk da hakan ne ina azumi wataran wataran kuma in sha. Akwai ranakun da nake azumi, akwai ranakun da nake shan azumi. Sannan wa aqumu wa arqudu, ina qiyamul laili, sannan kuma wata rana in kwanta in huta. Wa atazawwaju nisa, sannan ina auren mata. Famar ragiba an sunnati falaysa minni. Sai manzo Allah ya ce wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Amma sunnata shine ana son kowanne al'amari ko gaɓar kama ka bata haƙƙinta, in tana buƙatar hutu ita ma a bata hutu. To sai ya seta su, ya seta su akan ibada, ba wai tsananta ibada ba ne, a'a, ka yi abin dan Allah kuma ka taƙaita shi, musamman ibada da za ta dace da sunna. Sai ga ibada ce kaɗan amma kuma sai yawan lada, kamar azkar da ake na bayan sallolin farillai. Za ka ga an ce maka subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tukon naɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka ba abu ne mai yawa ba. Za ka ce za ka yi ɗari ɗari ba, ka saba sunna. Sai dai ruwaya da ta zo goma goma, dole ka taƙaita akan wannan adadin da aka gaya maka, domin an ƙayyade adadi. Ka sa akwai ibada da take muƙayyada da kuma mutlaka. Ibada da ake ƙayyade ta da lokaci ko kuma adadi ko rana ko wata ko shekara, duk akwai wannan ibadun. Dole in musulunci ya ce akwai watan da ake wata ibada, a watan za ka yi, kamar Ramadan. A watan Ramadan za ka yi azumin Ramadan daga farkonsa zuwa ƙarshensa, 29 ko 30. Ba za ka ce a'a, ni wannan shekara a Shawwal zan yi ba, ko Rajab ko Sha'aban ko waye. In kai bai yi ba, saboda ibada ce wacce aka sa mata lokaci da kuma wata da kuma adadi. In kai wannan shine kai ibada. In ka saba adadin kuma nan ma ka saba wa Allah. Sannan akwai ibada da take an ƙayyade ta da adadi, kamar wannan da na faɗa, kamar sallolin farillai, kowace da adadinta, akwai mai huɗu, akwai mai uku, akwai mai biyu. To dole ka tsaya iyakan wannan adadin da musuluncin ya ƙayyade maka. In ka saba ka yi bidi'a, in ka ƙara kenan ko ka rage. Dole ka tsaya akan wannan adadin da musulunci ya ƙayyade. To sai ga irin waɗannan ibadun, za ga ibadu ne wanda suke ba su da yawa, to amma kuma in ka yi dan Allah suka dace da sunna, sai Allah ya karɓa ya baka lada mai yawa. To shine magana da mala yake maka a nan, shine duk wanda yake son yalwar ƙirji da kwanciyar hankali da zaman lafiya, to lallai yayi ikilasin ibadarsa ga Allah maɗaukin sarki. Duk wata ibada yayi saboda Allah, ya dace da sunna karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanzuru ila halil khalil Ibrahim alaihi salatu wassalam hina ma ulqiya fin nari, ma za qala? Hal laja ila ahadin? Hal dalaba min ahadin an yanfa'ahu aw yadurruhu? Aw sai ya ce aw inna ma ta'allaka qalbuhu bi barihi wa khaliqihi subhanahu wa ta'ala. Mala yake gaya maka, ya kawo maka misali ana, ya ce ku yi duba zuwa halin Khalilullah Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Ka san mutanensa sun yi gangami, sun kunna wuta wacce take ganga-ganga, domin ya sare musu allolinsu da suke bauta bayan sun tafi bauta da ake yi ta shekara. To sai ya ce lokacin baya jin daɗi, Su bar shi a gida, a unguwa, da sai sare wannan gumakan nasu 360, sai za ta yi gatarin a jikin wannan babban nasu. Bayan sun dawo suka yi alhini, suka ce lallai an mana aika aika, man fa'ala haza bi alihatina, waye mana wannan ga allolinmu? Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhaduna. Suka ce muna tunanin wannan matashin mutumin shi Ibrahim alayhi salam, shi ya aikata wannan abun, ku zo da shi a gaban mutane, watakila ya ba da shi da shi ya aikata. To da ya zo shi ne sai yake ce musu, ya ce musu qala bal fa'alahu kabirum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Suka ce wannan, ya ce musu wannan babban gunkin da kuke gani tsaye gingirin, ku tambaye shi, shi ya aikata wannan abin da kuka gani da an sare gumakan, in yana magana ku tambaye shi in kun isa. To daga nan suka gane cewa lallai ba zai iya ba wannan abin da suke bauta, in banda toshewar basira, damsul basira. Gashi abin da baya motsi, bai da rai, sannan baya amfanar da kansa, gashi an sare su ma, inda alloli ne za a iya sare su, ba su iya kare kansu daga cuta ba, ko su amfanar da kansu ko su amfanar da waninsu. Nan da awaye musu ya ce ku tambayi wannan gunkin, tunda shine Allah ku, in yana magana. Sai suka gane cewa Ibrahim alayhi salam shi ya musu wannan. Suka ce to shikenan, za mu ɗau mataki. To shine sai suka kunna wuta. Bayan sun kunna wuta ganga ganga, to sai suka ɗauko shi za su yi punishment ɗinsa akan abin da ya musu na sare musu allolinsu. To a nan malam sai yake cewa ka duba halin da Ibrahim alayhi salam ya shiga lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Ma za ƙala, me ya ce a wannan lokacin? Ya koma zuwa ga wani ɗaya daga cikin halittu, ya nemi wani agaji ko wani ɗaya daga cikin halittu ya amfanar da shi ko ya cutar da shi a wannan yanayin? A'a. Aw inna ma ta'allaka kalbuhu bi barihi wa khaliqihi subhanahu, ko kuma zuciyarsa ta ratayu ne, ta dogara ne da mahaliccinsa, makaginsa, Allah subhanahu wataala. Kaga a lokacin ai ba wanda ya tuna sai Allah, saboda tawakkalinsa da ikilasinsa. Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine abin da ya faɗa, ma'ana Allah ya isa mun, na dogara ga Allah. Lokacin da aka jefa shi bai kira kowa ba, bai nemi agajin kowa ba, bai nemi taimakon kowa ba sai Allah. To shi yasa malai yake maka magana a nan cewa lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam aka jefa shi wannan wuta, ba wanda ya tuna ba, bai kira kowa ba, bai nemi taimakon kowa ba sai Allah. Kuma Allah ya kawo masa taimakon a lokacin da yake buƙatar taimako, saboda ya ajiye al'amari ahmal a mahallinsa, ya nemi taimako wajen wanda zai iya amfanar da shi, sannan ya nemi kariya daga wajen wanda zai iya kare shi, shine Allah subhanahu wataala. Saɓanin idan ka ɗauki kana neman taimako wajen wani wanda ba zai iya kare kansa ko ya kare ka ba, ko ya taimake ka ko ya taimaki kansa, wannan ba zai amfane ka ba. Lamma ulqiya Ibrahimu alaihi salam fin nari kama yazkuruhu Ibn Abbas radiyallahu anhu fil hadisi sahih. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wuta, kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ambata a cikin hadisi ingantacce, shine ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kalimatun qalaha Ibrahim hina ma ulqiya fin nar. Yace wannan kalma ce da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Kaga ba wani abin da ya faɗa, wannan kalma ce ta tauhidi fa. Hasbunallah, Allah ya isan mana, wa ni'mal wakil, madalla da wakili mai kula da bayansa da kawo musu agaji, shi ne Allah. Lokacin da ya shiga cikin wannan yanayi bai kira kowa ba, bai kira mala'ika ba, bai kira aljani ba, bai kira wani gunki ba da sauransu. Allah ya kira domin shi ne zai iya taimakonsa. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce Annabi Ibrahim ya kirawo ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma ce da ya faɗe ta lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Faja'alaha Allahu bardan wa salaman alaihi, sai Allah ya sanya wannan wutar ta zamto sanyi a gare shi, sanyi mai aminci da kuma aminci a gare shi Annabi Ibrahim. Ba wai wutan ma ta kona shi ba, a'a, saboda ya nemi agajin Allah. To sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsari. Allah ya ce sai muka ce da wannan wutar ki zamto wuta wacce take mai sanyi da aminci Ga bawa Annabi Ibrahim alaihi salam. Sun yi nufin makirci ga Annabi Ibrahim, amma su suka zamto wanda suka yi asara, suka taɓe, ba su yi nasara ba. Saboda me? Kaga annabin Allah ne fa wannan, amma bai kira kowa ba, duk da girmansa da matsayinsa a wajen Allah. Allah ya koma wajen Allah, ya nemi agaji da taimako a wajen Allah, ya ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Kuma Allah ya sanya dalilin wannan addu'a da ya da komawa ga Allah, sai Allah ya ce ya ki wannan wuta ki zamto sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma Allah ya kawo masa agaji da taimako a wannan lokaci. Kaga min babu aula wanda suka fi cancanta su ne mu kenan, mu riƙe hasbunallah wa ni'mal wakil a rayuwarmu. Duk abin da ya shige mana gaba ko muka ma'ana ya fi ƙarfinmu, ko muke cikin tsanani, ko kuma muna jin tsoronsa, ko menene, a riƙe hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, ai ta yinta, Allah zai kawo agaji. Sannan abu na biyu, wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam ina ma qala lahu nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma dai ita ce kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da mutane suka ce da shi, Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran al'umma munafukai, da za a yi yaƙi, suka ce lalle mutane sun taru a kanku, sun muku taron dangi, ku ji tsoron su, kan ku fita wannan yaƙi, muna ba ku shawara ku koma. Amma a wannan kalmar da suka faɗa, ba abin da ta ƙara musu sai imani. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Sai suka juyo bayan an yi yaƙi, suka juyo da ni'ima da falala daga Allah, ba wani abin cuta da ya same su. Allah ya kawo musu agaji, Allah ya kawo musu taimako, saboda sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, mun dogara ga Allah. Duk taron da za a yi mana, duk wani makirci da za a yi, to mu dai Allah shi muka dogara da shi, ba wani wanda ya fi ƙarfin Allah, suka faɗa. Kuma Allah ya kawo musu agajin da taimakon a lokacin. To kaga ashe duk abin da kake ciki na tsanani da wahala da kunci da waye da zalunci na shugabanni da duk wani kashe-kashe da waye, in ka dogara ga Allah ka koma da gaske, to ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Wa ma zalika ala bi aziz. Ko menene, duk zaluncin azzalimi, duk makircin mai makirci, duk sharrin mai sharri, bai fi ƙarfin Allah ba. Matuƙar wannan bawan da yake cikin wannan yanayin zai koma ga Allah komawa ta gaske, da kuma ya ji tsoron Allah, ya gyara halayensa. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane halin da suke ciki har sai su suka canja wa kansu. In suna cikin kunci da tsanani da wahala, sai suka gyara halayensu, suka daina sabo, suka rage sabo, aka yi ta istighfari, aka duƙufa da addu'a da komawa wajen Allah, to Allah zai kawo agaji yanda ba a tsammani. Sai Allah ya canja yanayi da ake ciki na halin kuncin da wahala da talauci da waye. Idan kuma al'umma tana cikin yalwa da farin ciki da arziki, sai suka bijirewa dokokin Allah, suka saba wa Allah, to Allah zai canja musu yanayin da suke ciki zuwa kunci da wahala da halin kakanikai, dalilin canja salon rayuwarsu. To kaga a nan saƙon da ake baka shine Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai, lokacin da ake tsananin buƙatar taimakon Allah, tunda taro aka yi, ƙabila da kaza, ƙabila kaza da ƙabila kaza da ƙabila kaza sun haɗu dan me? Su rusa musulunci da musulmai, shine burinsu. Amma duk da haka sahabbai ba su tsorata ba, ba su firgita ba, sun san suna tare da wanda yake ya fi ƙarfin kowa, shine Allah subhanahu wataala. Sun san suna da wanda yake dukkan al'amari a ƙarƙashin ikonsa yake da ƙudurarsa, shine Allah subhanahu wataala. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana, mun dogara da shi. Kuma ya isan musu, ya kawo musu agajin, saboda sun imani zai musu, kuma ya musu a lokacin. To wannan shine abin da mala yake so ka gane na saƙon da yake gaya ma a wannan ɓangare. Sannan sai ya ce haka zal qulubu iza ta galgala fiha Wa tasharrabat bi nuril iman. Yace kamar haka zukata dama suke, idan ya shiga kuma suka sha hasken imani, wazdadat min nuri tauhidillah azza wa jalla, sannan kuma zuciyar ta ƙaru da tauhidin Allah, ma'ana tauhidin Allah ya ƙaru a cikin zuciyar. To haka dama zuciya take, tana sakankancewa ga Allah shi kaɗai a dukkan rayuwa. In akasa zalika ala kalamihi wanka wan akasa ala jawarihi. To mala yake cewa idan aka samu imani, hasken imani ya shiga cikin zuciya, sannan wannan zuciya ta sha abin da yake hasken wannan imanin, sannan wannan tauhidin ya ƙaru a cikin zuciyar, to in akasa zalika ala kalami, to wannan sai tasiri a zantukan wannan bawa. Dalilin hasken wannan imanin da tauhidin sai ya yi fa tasiri fa a zantukan wannan bawan. Zantukan da zaka ga mutum yana faɗa, za ga tauhidi ne, dogaro ga Allah ne, ababen ma'ana zantuka ne wanda suke masu kyau, masu tsafta. Duk abin da zai faɗa abu ne mai kyau. Falyaqul khairan aw liyasmut, zai faɗa alkhairi ko ya shiru. Ba zai kira wani Allah ba, ba zai nemi agajin wani ba, sannan ba zai zargi wani ba saboda wani abu ya same shi. Zai ce wannan daga Allah ne, Allah ga halin da nake ciki, Allah ya yi mu. Kamar yadda waccan kissa da makaranta yanzu ta Annabi Ibrahim, kaga bai ce wani ne ya masa kaza ko ya masa shari ba, ya ce ai mutane na da suka yi kulla mun shari kaza kaza. A'a, Allah ya kira kawai. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su ma da suka shiga yanayin, ba su yi wani tunani ba, kawai Allah ko ma waye, Allah ga halin da muke ciki, ka mana taimako. Wannan hasken imani in ya shiga zuciya ya yi tasiri ya ƙaru da tauhidin, to yana sa zantukan mutum ma su yi tasirantu da wannan. Wani akasa ala jawarihi, sannan yana tasiri ga gaban mutum dalilin hasken imanin da kuma ikhlasu. Mutum ba zai amfani da gabarsa ta hannu ba, ko ta kafa, ko ta ido, ko ta baki, da dukkan gabansa wajen wani aiki wanda yake na saɓon Allah, ko aikin da yake shirka ne, ko kuma abin da yake musulunci bai yarda da shi ba. Kuma zai tasiri wannan gaban nasa, Allah ya tsare masa su. Domin aka ce wa ma taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibba. A cikin hadisin mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ba wani aiki da bawa zai aikata wanda Allah ya fi so min maftaratuhu alai, fiye da abin da Allah ya fallanta wa bawa akai. Duk wani aiki da za ka yi Allah ya so wannan aikin, bai kai aikin da yake na farilla ba. Sannan wa ma taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbahu. Sai Allah ya ce bawa na ba zai kusance ni da ayyukan nafila ba. Duk wani aiki na nafila na neman lada, sallah akwai ta nafila, sadaka akwai ta nafila, azumi akwai na nafila, har sai na so shi in dai yana aikata abubuwan da yake na nafila bayan na farilla. Sai Allah ya ce fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Sai ya ce to idan na so shi wannan bawa, zan zamto ganinsa wanda yake gani da shi, da ma'ana har ma'ana kunnensa wanda yake sauraro da shi, duk za a tsare su, ba za su kalli komai ba sai alkhairi, ba za su saurari komai ba sai alkhairi. Da hannunsa wanda yake damƙa da shi, ba zai taɓa shari ko haram ba. Wa rijluhu allati yamshi biha, da kuma kafarsa wacce yake tafiya da ita, ita ma ba za ta kai shi zuwa ga mahalaka ko abin da yake saɓan Allah ko abin da Allah ya haramta. Dalilin soyayyar Allah. Sai ya ce a cikin hadisin, wala in sa'alani la utiyanna wala in ista'azani la uziyanna. Yace wallahi idan ya roƙe ni zan bashi, idan ya nemi tsari na zan tsare shi. Dalilin mai tasirin wannan ikilasin da tauhidin a zuciya shi ya tasiri har gaban suka ɗauka. Dalilin ɗauka kuma sai Allah ya so bawa. Wancan hadisin aka ce ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb.
Ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka wanda in ka kwatanta da sauran gaban jikin karama ce. Idan ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. Idan ta lalace, ta ɓaci, to dukkan jiki ya ɓaci. Ita ce zuciya. Kaga wannan ikilasin ai a zuciya yake. Hasken imanin da ikilasin duk a zuciya yake. Shi yake naso sai ya mamaye sauran gaban, sai ya ga jikin ya gyaru. Kamar yadda na kawo wannan hadisin, shine sai ga mutum yana aikata ayyukan alkhairi da gabansa, duk wani shari yana nisanta. Ita ce zuciya, zuciya. Saboda haka a nan mala yake cewa idan ya shiga kuma zuciya ta sha wannan hasken imanin, kuma imanin ya ƙaru da tauhidi, to zai zamto ta yi tasiri a cikin gaban bawa. Sannan fataran Nura wal khaira ya khuruju min famihi. To a wannan lokacin zaka ga haske da alkhairi yana fitowa ta bakinsa. Duk abin da zai faɗa alkhairi ne, abin da zai furta alkhairi ne, ba sharri, dalilin hasken wannan imanin da ya tasiri. Wa min jawarihi wa min tasarrufatihi, haka zaka ga wannan hasken imanin a cikin gabansa da tasarrufat ɗinsa, mu'amalat ɗinsa na yau da kullum, abin da yake sarrafawa na ayyukan alkhairai, za ga tasirin wannan imanin ya yi tasiri da yake cikin zuciyarsa da kuma tauhidin. Wal akasu bil aksi, ya ce amma akasin haka yana kasancewa da akasin haka. Kullama ibta'ada al insanu an rabbihi subhanahu wa ta'ala wa ta'allaka bi ma'budatin aw ahjarin aw ashjarin la tamliku li nafsiha darran durran wala naf'an, sai ya ce wajadtahu min aksarin nasi takhabbudan wa dhiqan wa kalkalan wa tawattiran. Mala yake cewa duk lokacin da bawa ya yi nisa daga Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, ya dogara da wasu ababen bauta saɓanin Allah, ko duwatsu ko bishiyu wanda ba sa amfana, ba sa mallaka amfana da kansu ko cutarwa ko cutar da kansu a karan kansu, ba sa mallaka komai na cutarwa ko na amfanarwa, to irin wannan bawan za ka same shi aksaran nasi takhabbudan wa dhikan wa kalkalan. Za ka samu shi ne mafi yawan mutane, ma'ana wanda ya fi kowa yawan rikicewa da kuma kunci da tsanani da baƙin ciki. Wa ma zaka illa galabatu ahadil muhabbatain fi kalbihi alal ukhra. Ba abin da ya kai shi zuwa ga wannan face rinjaya ɗayan soyayyan nan guda biyu da ta yi akan ɗaya. Ma'ana soyayya ko dai ya zamto soyayya Allah ko ta waninsa. Idan soyayya Allah ta rinjaya akan soyayya duk wani halitta, to za ka samu bawa cikin kwanciyar hankali da kuma taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan soyayya wani Allah ta yi rinjaye a cikin zuciya, to shine za ka samu mutum cikin rikicewa da rashin kwanciyar hankali da tsanani da kunci da damuwa, saboda rinjayar soyayya wani Allah a cikin wannan zuciyar. Kamar yana dogaro ga wasu ababen bauta saɓanin Allah, kamar duwatsu da sauransu da abubuwan da ake neman tabarruki da su. Da yake ce maka faharis ayyuhal muslimu ala an takuna mahabbatan lahi subhanahu wa ta'ala wahdahu hiya al mahabbatul khalisa. Yace kai kwaɗayi ya kai musulmi akan ya kasance soyayya Allah maɗaukin sarki ita kaɗai, shi Allah shi kaɗai, ita ce soyayya wacce take tatacciya tsantsa a cikin zuciya, ba za a samu waninta a tare da ita ba. Mahabbatul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu subhanahu wa ta'ala, shine soyayyar bauta ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya a cikin wannan. Wannan fa shine sababi na farko da yake taimaka magana. Duk abin da zai kake buƙata in kana cikin kuncin rayuwa da halin tsanani da kuma abin da yake rashin kwanciyar hankali, to abu na farko da muke ta magana a kansa shine wanda malam ya kawo, shine tauhidi, ma'ana kaɗai ta Allah da dukkan wata bauta.
Wannan zai sa ka samu kwanciyar hankali, domin ba ka dogara ga wani ba, balantana ka samu damuwa. Ka dogara komai Allah shi yake yin sa, kowanne yanayi kake ciki, na talauci ne ko babu ne, ko damuwa ce, ko rashin tsaro ne, ko waye, ka dogara Allah ne zai yaye ma. Allah ne ya sa wannan abun ma ya faru saboda ikonsa, da bai yadda ba zai faru. Kaga za ka samu kwanciyar hankali, ba za ka samu damuwa ba. Kamar idan ka ga wani cikin halin kunci, a cikin halin yalwa da arziki da wadata, ba za ka samu hasada ba saboda wani fifiko da Allah ya ga wani a kanka, wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, ko dai dukiya ko ilimi ko haka dai, ko hikima da sauran abubuwa. Ba za ka damu a zuciyarka ba, abin ya dame ka, ka kasa bacci, kai ta damuwa da kunci, saboda ka san cewa wannan abin daga Allah. Ka yi ikilasin cewa kai ma Allah zai baka, domin duka rayuwa Allah ya raba ta gwargwadon bayi wanda Allah ya so ya ga bayinsa a ciki, ko da arziki ne, ko wadata ne, ko ilimi ne, ko waye, kowa an bashi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukuriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Allah ya raba rayuwa kala kala ga bayinsa, daki daki, kowa da irin yanayinsa da tsarinsa da kuma matsayinsa da kuma arzikinsa da kuma yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa, don rayuwa ta yi daɗi, don a samu kwanciyar hankali. Wannan ya amfana da wannan, wannan ya amfana da wannan. Shi ne hikimar rayuwar. Da an yi ku kai ɗaya, komai naku iri ɗaya, ba hikima, za ta yi wahala rayuwar. Saboda haka duk yanayin da ka tsinci kanka, ko yalwa ko akasin haka, ko ilimi ko akasin haka, ko tsanani ko akasin haka, ka kaddara daga Allah ne. Kuma idan ka koma zuwa ga Allah, in halin kunci ne, zai iya yaye maka, domin shi yake yaye cuta, yake ɗauki bala'i da sauran abubuwa. Kakka zargi wani, kakka ja haushin wani, sannan kakka samu damuwa. In dai har kai ikilasin ibada gaba ɗaya, kamar ita ibada ɗin kanta, ai kaga ga Allah ake, shi kaɗai ake roƙo. Amma kana biye biye, za ka je wajen boka ko mai tsafi ko wanda yake mai duba, to ka yi biye biye kenan, ba kai ikilasin ibada ga Allah ba, ba kai ikilasin addu'a ga Allah ba, ka yi bi wani, to za ka za a ƙyale ka, sai biya ma buƙata, domin ka bi wani wanda yake daga cikin bayan Allah akan me ya taimake ka akan wata buƙata taka ko ya yaye maka wata damuwa. To daga nan kuma ka samu matsala, baka ikilasin ibada, addu'a ga Allah ba. Sannan daga cikin sauran abubuwa shi ma na rayuwa, lokacin da kake kamar sallah da dukkanin kamar azumi da ibadu dai da ake gabatarwa, shi ma idan kai ikilasi dan Allah kake yi, ko da ibadun da suke bayyana ne a fili ana iya gani, ba ruwanka da wani ko ya gani ko kai ya gani, ko ya yaba ko kai ya ba, kai dai kana yi ne dan Allah. To insha Allah, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Duk wata ibada, ikilasin ka da tsoron Allah ka zai sa a karɓa. Sabanin haka kuma ba za a karɓa. To kai wannan, ka dogara cewa duk ibadar da kake dan Allah kake yin ta, ba wani wanda kake buri ya gani ko ya yaba maka. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kamar yadda bayan Allah suka ce, kadai mu fa muna ciyar da ku ne domin neman yarda Allah. Nud'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma nema daga wajen ku godiya ko wani sakamako, mu dan Allah muke. To ayi abubuwa dan Allah, to sai ga shi ma wannan ya tasirantu, ka samu kwanciyar hankali, saboda baka damu da wani ba ma, ko wani ya gani ko kai ya gani, kai dai ka sa Allah. Saboda haka wannan shi ke sa mutane suke samun kuncin rayuwa, suna ganin cewa duk wani abu dan mutane su yaba, ko ibada ɗin ce, ibada da ake wa Allah, kai kana yi ne kawai, in ba a yaba ba ma sai ka jawo shi ko ka ji ba daɗi, sai kai ta samun damuwa da kunci da kunci da kunci da sauransu, ba ruwanka. To sai idan baka da wannan, zuciyarka a wanke take, ba ka da wata damuwa, ko a saurare ka ko ka a saurare ka, ko mutane su fahimta ko kar su fahimta, ko su ɗauka ko kar su ɗauka, kai dai kai.
Duk ibadarka, to ba wata damuwa da za ta dame ka. Amma ka sa wa ranka cewa kana yi ne don mutane su gani su yaba maka, ko ka burge su, ko su ji daɗi, to wannan ka ɗora kanka damuwa da baƙin ciki. Domin ba a yi wa mutane duk abin da za ka yi, ba za ka iya wani ba. Da haka, don haka mutane, duk ibada da za mu yi, mu yi ta don Allah, kan mu kalli kowa, mu yi don Allah, mu nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abu na farko, abin da yake janyo yalwar ƙirji da yayewar damuwa. Insha Allah, da Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu shiga ɓangare na biyu, dalili na biyu da yake sanya a samu yalwar ƙirji da yayewar damuwa da kuma zama lafiya a cikin al'umma baki ɗaya, insha Allahu. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ci kansu, Allah ya yafe musu, ya sa aljanna mu kuma mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanukaye da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, ka kawo man ɗauki da taimako daga gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.